إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 8 ga watan Jumada Athani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Hadayiqul Mawaddatu war Rahma min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma'a zawja. Yau za mu shiga tamhidun baina yadayi alhada'iki, haka ne ko? Tamhidun mana ya ce shimfiɗa, baina yadayi alhada'iqi, a gaban wannan littafi namu mai suna alhada'iqu, hada'iqul mawadda war rahma, gonakin ƙauna da tausayi kenan. An gane daga koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda ya zauna da matarsa, yadda Annabi ya zauna da iyalansa. Malam ya ce wala'ana, a yanzu ne, ayyuhal qari'ul karimu, ya kai mai karanta littafin nan mai kima da daraja, hanal waqtu, lokaci yayi, yanzu lokaci yayi, anna madiya bika, mu tafi da kai, ila lubbi ma jumi'at lahu hadhihi safahatu, zuwa tsagwaran abin da aka hada wannan littafin. Yanzu za mu yi ma bayanin dalili ko sababi. Lubbu, in an ce lubbu, ƙwaya, tsagwaro, na fatan an gane, tsantsar abin da ya sa aka haɗa littafin nan dan shi. To yanzu za mu shiga gadan-gadan karatun da dalilin da isa aka yi wannan littafi. Ba da an mahadana tsariƙa, bayan mun shimfiɗar hanya, bi zikir fadalin zawaji, da ambatan falalan aure, wa makanatihi, da matsayin aure, fi dinillahi, a addinin Allah. Mun ma shimfiɗa akan haka. Wa bayyana, bayan mun ma bayani na wujubal ihsani, wajabcin kyautatawa, ila zaujatin, zuwa mata aure, wa fadla zalika, kuma bayan mun yi bayanin falalar hakan, fil kitabu was sunnati, a cikin Alqur'ani da sunnar Annabi. Fa sanamdi ma'aka, yanzu za mu tafi da kai, bi iznillahi, da izinin Allah, fi rihilatin mati'atin, cikin wata tafiya da za mu yi mai daɗi. Malan, tafiya mati'atin mai daɗi, tafidu bi anfasin nubuwa, tafiyar da take kwararowa, take kwararo mana lumfashin Annabi. Dan duk inda ka ce Annabi ya ce, malaman hadisi sun ce lumfashin Annabi muke shasheka, kai ka ce muna zaune da Annabi. Duk inda sai sa malam karatun hadisi ya fi kowane ilimi, in ji malamai. Suka ce saboda shi lumfashin Annabi za mu rinka shasheka, kamar kana magana da kai da shi ne, yana ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. An gane, sanda Annabi yake magana yana lumfashi, lumfashinsa mai albarka shi muke shasheka. Ya ce wata sharuƙu, tafiyar tamu malam za ta haskaka, bi anwari lahadayil Muhammadi, da hasken shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Linarsuma laka, dan mu ainihin zana maka ko mu rubuta maka, malamiha baitin sa'idin, kyawawan gida wanda yake sa'idin, an gane, gida na walwala da jin daɗi. Taskunu fihi arwahu, da rayuka suka fara nutsuwa a cikin wannan gidan, qabala al-ajsadi, kafin jiki, kafin jiki rai ne gida. Idan aka ce gida sa'idi ne, an gane, irin gidan Annabi, rayuka ne suke fara samun nutsuwa kafin jiki ya nutsu. Wa taltaqi fihi alqulubu, zukata ne suke fara haɗuwa da juna, qabala al'aidi, kafin hannu ya fara haɗuwa. Zuciya ce za ta fara haɗuwa. Idan zuciya ta fara haɗuwa kuwa malam, ai jiki ma zai haɗu. Fa hadhihi sunan, ya ce kaga waɗannan sunnoni, allati sataqra'uha, waɗanda zaka karanta su, laysat akhbaran ala waraqin. Nan wajen akwai dugo, akhbaran ba akhbaran ba, na ga bai sa dugo ba, akwai dugo, kuskure ne. Laysat Akhbaran, ba labarai ba ne kawai, ala waraqin, akan takarda, ba labari ne akan takarda ba. Bal hiya mafatihu lis-sa'ada, mabuɗe ne na walwala, na jin daɗin rayuwa. Wa asbabun, an gane wannan labarai da za mu kawo ma sababi ne lidawamil mawaddati, na dawwamar ƙauna. Wasu warun hayyatun, malam, nau'o'i ne, nau'o'in ma rayayyu, surori ne za mu baka, rayayyun surori, min hayatil muallimil awwal, na rayuwar malami na farko, sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama, fi baitihi, a gidansa. An gane, wani hoto za mu baka, hoto rayayyen hoto malam, hoto nagartacce, hoto mai kyau na me? Na rayuwar malami na farko, yadda ya zamantakewa da iyalansa, fi baitihi, a gidansa. Hina kana ya bushu, za mu nuna ma yadda annabi yake fara'a da iyalansa, wayo laɗifu, yake lallasar iyalansa, wa yukrimu, za mu nuna ma yadda annabi yake karrama iyalan gidansa, wa ya'afu, za mu nuna ma yadda annabi yake afuwa ga iyalan gidansa. Kai wa yaj'alu min baitihi jannatan sagiratan, za mu nuna ma yadda annabi ya maida gidansa wata ya karama aljanna, tazilluha rahama, da tausayi yake shine inuwa, an gane, a cikin wannan aljannar. Wa ya'muru hal imanu, imani shi yake raya wannan aljannar. Malam, duk littafin nan za mu nuna ma rayuwar annabi, yadda annabi ya zauna da iyalansa, ya mai da gidansa aljanna, ya karama aljanna malam, wacce take lulluɓe, take ainihin wato lulluɓe da tausayi, an gane, wanda aka raya wannan gidan da imani. Faltaftah, faltaftah kalbaka, malam, ka buɗe zuciyarka, li hazihi safahati, ga waɗannan takardu, ka buɗe zuciyarka ga wannan karatu da za mu yi ma, da wannan rubutu da muka yi ma a waɗannan takardu. Wal tastahdir niyyataka, ka halarto niyyarka kai ma, fil iqtida'i bi khairil khalqi, ka halarto niyya wajen koyi da fiyayyen halitta. Asa, muna sa ran, an yaj'al Allahu biha baitaka, da wannan niyyar da ka halarto, wataƙila Allah ya sa gidanka raudatan, kai ma ya zama dausayi, min riyadil jannati, daga dausayin aljanna. Wa yaktubu laka, an gane, sannan ko Allah ya sa a rubuta maka, wali ahlika, da kai da iyalinka, as-sa'ada, samun walwala da jin daɗi, fi duniya wal akhirati, duniya da lahira. Wal'ana, yanzu, ilayka ayyuha zawjul muwaffaq, gare ka wannan littafin, ya kai mai gida, ya kai magidanci, ya kai mai gidan da Allah ya ma gamu da katar. Ilaika, ga karatun gare ka, litadkhula fi sulbi ma aradana, ka shiga cikin tsantsar ko cikin tsakiyar abin da muka kulla niyya, min kitabina, na littafin nan namu, ba'da tilkal muqaddimati, bayan duk shimfiɗa da muka yi ma, bayan duk muqaddima da muka yi ma, allati mahadana biha, wacce muka yi ma shimfiɗa da ita. Li nashra'a, yanzu za mu shiga, fi ardi jumlatin, kawo ma jumloli, min sunanin nabawiyyatil mubarakati, na sunnonin annabi masu albarka, wal akhlaqil muhammadiyyati zakiyyati, yanzu za mu kawo ma halaye na annabi Muhammad tsarkaka, allati tu'inu zawjaini, waɗanda za su taimaka wa ma'aurata guda biyu, ala dawamil ulfati, akan dawwamar ƙauna, akan dawwamar shakuwa, wa tarsihi almawadda, wanda za mu kawo ma wanda za su tabbatar ma da ƙauna, tarsihi tabbatarwa, wanda za su tabbatar da ƙauna, wa tasbita awasiri arrahama, waɗanda za su tabbatar da ainihin wato ƙulluwar tausayi, fil baitil muslimi, a gidan musulmi. Wa qad haristu, haƙiƙa na iya ƙoƙarina, na iya ƙoƙarina, an takuna hazihi sunanu, waɗannan sunoni da zan jero ma na annabi, su zamo murattabatan, a jere, alal abawabi, bisa babi babi, bisa babi babi. Na iya ƙoƙarin masu babi babi, jami'atan, na iya ƙoƙarina in ga sun tattare, bainal ijaz wal wuduhi, tsakanin takaitawa da kuma bayyanawa. Malam, in takaita ma sannan kuma ai ma bayani, ba takaitawa ba bayani, Ba bayani ba, ba taƙaitawa. Dan san ruwan nan. Mali inaya, tare da kulawa, bi zikir asaliha, da ambatan asalin kowane hadisi ko kowane hujja, min alkitabu was sunna, daga alqur'ani da sunna, litakuna dalilan, dan ta zama dalili amaliyan a aikace, dalili na aikace, ya hatadi bihi kullu zaujin, da kowane magidanci zai shirya, an gane, wa zaujatin, da kowace mata aure za ta shirya, fi hayatihima al-yawmiyya, a rayuwarsu ta yau da gobe. Miji da mata za su samu shari'a ta waɗannan ainihin wato hadisai da zan kawo mana, da waɗannan halaye na annabi da zan kawo mana. Miji da mata za su samu shari'a a zamantakewarsu na aure. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa hadha, in ka fahimci wannan karatu, wa haisu inni qad shara'tu fi hadha al'amal, tare da cewa na shiga wannan aiki gadan-gadan, to falam astaqsi kullama fihi sababun lil mawaddati war rahmati bayna az-zawjayn. Ban ce ma ba, ban ce ma zan kwalkwale ba, shine lam astaqsi, ban ce ma zan kwalkwale kullama fihi sababun ba, ban ce ma zan kwalkwale duk wani sababi, duk wani abin da zai jawo, an gane, ƙauna da tausayi tsakanin ma'aurata guda biyu, ban ce ma zan kwalkwale ba. A'a, na ce ma zan yi ƙoƙari na in kawo ma daidai gwargwado. Wa inna ma zakartu ashharaha, alƙawarin da nema zan kawo ma waɗanda suka fi shuhura, zan kawo ma mashahuran sababan da suke dawwamar da ko suke kawo ƙauna da tausayi tsakanin ma'aurata guda biyu. Wa azharaha, zan kawo ma mafi bayyana kawai, amma ban ce ma kowane sababi sai na kawo ma ba. Wa rubbama fatani ma fatani, me yiwa wani ma zai tsere min, mimma la yaslimu minhu jahdul bashar, wanda daman duk iya ƙoƙarin dan adam bai isa bai tattare, bai isa ya tattare komai ba. Ni ma ya ce mai yiwa, an gane ko, duk ƙoƙarin da na yi don tattaro ma wani abin zai iya tsere min, saboda mai al'ada ce, duk ƙoƙarin mai ƙoƙari bai isa ya haɗe komai ba. Wa kazalika, dan haka haka na lam urid tahta kulli sunnatin, ban kuma kawo ma ba, ban ce zan kawo ma ƙarƙashin kowace sunna ba, jami'al adillati tafasiliyya, ban ce zan kawo ma gaba ɗayan dalilai na filla filla ba, ban ce ba, ban ce a kowace sunna da zan kawo ma ba sai na kawo ma dalilai masu yawa filla filla ba. A'a, in na kawo ma dalili ɗaya biyu, wa inna ma asharta ila ma addaha, kawai zan ma nuni zuwa waɗanda Allah ya kaddara na irga na kawo ma. Waktafaitu, ya ce kuma na isu bi zikir ma yaqumu hujja, da ambatan abin da hujja kawai, abin da ya tsaye mana da hujja. Wani sa'in za ga hadisi ɗaya ke kawowa, hadisin nan gangariya ingantacce wanda shi kadai aka kawo ya isa hujja, ya ce shi da shi ba zan ce zan ta kawo hujjoji masu yawa ba, ƙwaya ɗaya kawai zan iya kawo ma in ya isa hujja. Wa yuqarribul ma'ana, ƙwaya ɗaya na isa da kawo ma wanda zai matso maka da ma'anar karatun. Ƙwaya ɗaya ga in ka lura da bayanin malamin nan, hadisi ɗaya akasari yake kawowa wanda zai kawo ma hujja kawai, shikenan sai a shige. Wala ma anqul shuruhal ulama'i, kuma ban ɗauko ma sharhohin malamai ba, alal ahadisi, akan hadisan da nace zan kawo, wala ayati, da ayoyin da nace zan kawo. Izi iktafaitu bi ta'liqi, ni na isa da ɗan ta'liqin da zan ma almujizi takaitacce, almustamiddi da na tsakuro shi, wal mustafadi da na fa'idanto shi, min kutubihim, daga littattafansu. Ba zan kawo ma lafazansu ba, kawai in na karanta lafazinsu, sai ni a karan kaina sai in dan matsa kure kawai, sai in dan ma dan taliki, takaitaccen taliki. Idan kuka lura haka yake yi, in ya kawo hadisi ce wannan hadisi asali ne akan abu kaza, akan abu kaza, kawai haka yake yi. Ba zai ce ma malam ya ce ba akan hadisin nan, ga sharhin da malam yayi, ga bayanin da malam yayi, ba na yi da katon littafi za a yi. Yace ma taharri, tare da ainihin kirdado, iya kirdado, fin naqal wal ma'ana, wajen cirowa da ma'ana. Ina iya ƙoƙari na Wajen bin diddigin ciro abin da ma'anar abin ya zama ya fita. Wa ma fa'altu zalika, ban aikata haka ba, illa hirsan, sai dan tsananin san, ala an yabqa hadha kitabu, wannan littafi nawa ya zamo hafifan, mai sauƙi, alal qari'i, ga mai karatu, qariban, wanda ya zamo kusa, min al-badi'i, ga wanda ya fara karatu, ba wanda ya zurfafa cikin karatu ba. So nake littafin ne ya zama sassauka. In ku lura gashi ba shi da yawa, za ku ga ɗan kwanan nan wata za ku ga mun haɗa shi, kwana-kwanan nan za ku ga mun haɗa shi. To abin da na buri kenan, sai da dalilin da yasa na ki tattaro sharhohin malamai tili da bayanin malamai tili, an gane? La yastagani anhu talibul ilmi, ya ce abin da na ƙoƙarin kawowa a littafin nan, ɗalibin ilimi ba zai taɓa wadatuwa da shi ba, wala alimu, ballantana malami. Ɗalibin ilimi ba zai wadatu da abin da zan kawo ba, ya ce ballantana malami. Jami'an, littafin nan nawa ya tattare baina suhulatul ibara, tsakanin sauƙin bayani, wa gazaratul fa'ida, da kuma yawan fa'ida. Zai kama ɗan ƙanƙanin jawabi, amma sai kuma Allah yadda malam ya kawo fa'ida mai yawa da zai gamsar. Wa qad hawaltu jahada taqa, ya ce na iya ƙoƙari na, mutukar iya ƙoƙari na, an akhtasirahu, in takaita shi, in yi samare ɗinsa, qadar al-imkani, gwargwadon iko. Yace na iya ƙoƙari in ga na takaita littafin nan nawa. Wa illa, idan ba haka ba, faman arada tatabbu'a, wanda yake da niyyar bibiya, wal istiqsa'a, wanda yake son kwalkwalewa, wa sardal jami'il adillati, wanda yake son kawo a jero gaba ɗayan dalilai, to la hataja ila mujalladatin, idan haka yake buƙata to zai buƙaci zuwa mujalladai, tunda magana yake akan haƙoƙin, an gane, mata akan miji. To da batun kwalkwalewa ake so a yi, batun kowace hujja, kowane dalili, idan an zo sai an kawo hujjoji masu yawa, an kawo dalilai masu yawa. Ya ce wallahi da littafin nan zai buƙaci zuwa mujalladai la tuhsa, wanda ba za a iya irgawa ma, sai a yi mujalladi 40, sai a yi mujalladi 30. Malam ya ce fallahumma taqabbal hadha al'amal, Allah muna roƙonka ka karɓi wannan aiki da muka yi, waj'alhu khalisan liwajhika, ka sanya ya zama mun yi shi dan kai, dan zatinka, an gane, dan kai muka yi aikin nan. Nafi'an, ka sanya littafin nan ya amfanar, liman qara'ahu, ga wanda ya karanta shi, wa amila bihi, ya aiki da shi. Yanzu duk wannan shimfiɗa ce mala da ya ce tamhidun baina yadai al-hada'iq, duk tamhidi ne, duk shimfiɗa ce. Yanzu zai shiga karatun. Nasihati, ya ce nasihatun, nasiha bi tazwijil akfa'i. Ku mata ne muku nasiha in za ku yi aure, an gane, da farko dai ku fara auren kini minar rijalin, daga mazaje. Ku auri wanda kuka san sa'anku ne, sa'anku a wajen me? Fiddini wal akhlaqi. Ku auri, in za ki aure, in za ku aurar da irku, ku aurar da ita ga namijin da kininku ne, sa'anku ne, an gane, yayi daidai da ku fiddinin, a wajen addini, wal akhlaqi, da halaye. Nan ake duba, ba sa'anka a kuɗi ba, ba sa'anka a martaba ba, an gane, ba sa'anka a ɗaukaka ba. Da Allah ana ganewa, lalibi wanda ka san kai gwargwadon iko na yadda kake kula da addini, kake kula da tarbiyya, kake da tarbiyya, yarka take da addini, yarka take da tarbiyya. Lalibi mijin da shi ma irin wannan ne, irin wanda ka san yana da addini, yana da halayen kyawawa, shi za ku aurar da yarku. Shine nasiha da zan fara muku. Ana Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu kala ya ce, qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza khataba ilaykum man tardawna dinahu, idan wanda ya zo neman auren yarku kun yarda da addinin sa, wa khuluquhu, kun yarda da kyawawan halayensa, fa zawwijuhu, ku aura masa, ku aura masa. Illa tafa'alu, idan kun ki aura masa, gashi kun yarda yana da addini, kun yarda yana da kyawawan halaye, kuka ki aura masa, ta kun fitnatun fil ardi, to lalle fitina za ta tabbata a doron ƙasa. An gane, wa fasadun aridun, ɓanna mai yawa za ta faru a doron ƙasa. Matuƙar ba ku aurar da ƴaƴayenku ga wanda ya kuka yarda da addininsa, kuka yarda da halayensa, kuka ƙi bashi, Kuka tsallake kuka tafi kuka ba wanda ba shi da addini, wanda ba shi da kyawawan halaye, malam za a gamu da bala'i. Da shi ko muna haɗuwa da shi, gashi muna cikin sa. Kun ga kamar yadda ya alƙawari, hadisi ɗaya ya kawo mana, hujja ɗaya ya kawo mana. Ya ce rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya kawo wannan hadisin, wa huwa fi Irwa'il Ghalili, hadisi yana nan a cikin Irwa'il Ghalili fi takhrij ahadith Manar Sabili, 09 ne ko 10 zan ce da Albani yayi mala. An gane wani littafi ne mai suna Manar Sabili, 02 ne, inda kaga Bulugul Marama haka yake. An gane hadisai ne malamin ya tattare da suke madogara ga mazhabar, an gane, Hambaliya. Yadda kaga Bulugul Marami, kaga Bulugul Marami ya ga hadisai ya tattare mana akan ahkamu, ake kitabun dahara, kitabun salati, haka yayi. Sai Albani ya tahrijin hadisin a cikin ainihin littafi 10, ya samu suna Irwa'ul Galili fi takhrij ahadith Manar Sabili. Muna da shi a labararin nan tamu ma. Ja a malam ya ce ya zo fi hashiyatu Sundi, a hashiya da Sundi yayi ala Sunan Ibn Majah, akan Sunan Ibn Majah, wani babban malamin hadisi ne, ya daula tafannan na hadisi gaba ɗaya masa hashiya tun daga Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, yayi madan hashiya. Ma'ana hadisi sai ya dan sawa ƙasa. In an ce hashiya, sharhi dan kaɗan ba mai yawa ba, yadda dajiya haka shine ma'anar hashiya. Sai ya ce qauluhu, faɗin annabi da ya ce iza atakum, ai iza haɗaba ilaikum bintakum, idan mutum ya zo neman auren ‘yarku, shine ma'ana man taradauna khuluquhu, wanda kun yadda da halayensa, ya ce bi dammataini, a ce hulululu shine dammataini din, haunin nan amma damma, lamun nan ai damma, au sukuni sani, ko kuma na biyu ai sukuni, a ce hulqahu, ya halatta. Wa zalika, ya ce domin me? Li'annahu madaru husnul ma'ashi. Kai kaga kyawawan halaye, malam shine madogarar kyawawan halaye. Wallahi duk mutumin da bai da kyawawan halaye, wallahi ba za a iya rayuwa da shi mai kyau ba. Kama annad dina, kama yadda kaga addini madaru ada'il huquqi, shine madogarar bayar da haƙi. Duk mutumin da duk wanda kuka aurawa wanda bai da addini, ba zai ba wa ikwa wallahi haƙƙinta ba. Idan kuka aura mata mara kyawawan halaye, malam za ta gasu, billahi lazi za ta gasu. Eh, zai ɗanɗana mata azaba ne saboda ba yi da halaye. Illa ta fa'alu, malam ya ce ma'anar illa ta fa'alu ila har zuwa ƙarshen hadisin, ai illam tuzawwiju, idan ba ku aura masa, ba ku aura wa man tardauna dinahu ba, wanda kuka yarda da addininsa, wa khuluquhu, da halayensa, idan ba ku aura ma ba, wa targhabu, ba sai kuka tafi kuka rinka kwaɗayi fi zil hasabi, kuka ce kuma abocin daraja kuke nema, wala malin, da kuɗi, kuka ƙiyarda ku aura wa mai addini, kun yarda da addininsa, kun yarda da halayensa, kuka ƙiyarda ku bashi, kuka yi kwaɗayin mai kuɗi, kuka yi kwaɗayin maɗaukaki, kuka bashi, ta kun fitinaton wa fasadon, lallai fitina da ɓanna za ta faru a doron ƙasa. Saboda me? Li'annal hasaba, domin ita ɗaukaka, wala mala, da kuɗi, ya jalubani, suna janyo ɓanna ne, ya jalubani ilal fitinati wala fasadi adatan, a al'ada duk inda kaga ɗaukaka, duk inda kaga kuɗi, ya fi jawo fitina, ya fi jawo bala'i, ya fi jawo ɓanna. Kuɗi suna jawo ɓanna, saɓanin talauci. To ina kaga ɓannan ma da za ka yi baka da kuɗi? Ina ka ganta? In ka ga ɓanna a doron ƙasa, kuɗi ne, kuɗi ne yake jawo ta, masu kuɗi ne suke yi, ko kuma masu ɗaukaka ne, masu daraja ne a duniya. Waƙila suka ce idza nazartum, ma'anar hadisin idan kuka kalli ila sahibul mali wal jahi, idan kuka ce ku duban ku mai kuɗi da ɗaukaka ne, to ya baka a kasarar rijali wan nisa'i, to in Allah ya yarda kuwa mafi yawan maza, mafi yawan mata za su wanzu bila tazawujin, ba aure. Shine inda kuka ce ku sai masu kuɗi za ku rinka ba aure, to masu kuɗin nawa ne? Ai ba su da yawa ko? Sai maɗaukaka za ku rinka ba aure, ba su da yawa. To maza da mata da yawa za su wanzu ba aure. Kai ƙasar zina, zina ko za ta yadu malam gashi kuwa. Wayal haƙul aru, laifi kuwa aibi malam zai riski zuriyarka, dan zai je zina a haifi ɗan hege, za ta je ta yi zina A haifo 'ya'yan shegu, an gane, har ka mutu wannan shegun sai an raba maka. Wala ghairatu bil awliya'i, an gane, za a samu kishi, shi ma zai faru, an gane, ga waliyan ma'aurata. Fa ya qaul qatalu, shi ne ga gana ta kisa, ai ta kashe kashe. Wata hijul fitnatu, fitina za ta motsa. Wa yumkin, malam, zai iya yiwa an yi ƙara a ce inna ta'zimal jahi, kaga girmama alfarma, a ce ita aka fi girmamawa a aure, wala mali, dukiya aka fi girmamawa a aure, wa isarahu, da fifita alfarma da fifita kuɗi akan ainihin aladdini, akan addini, yu'addi ila fitnati. Malam ya ce abin da karatun yake nufi yana bayuwa zuwa fitina. Fitina ko in aka ce sabon Allah ma fitina ce. Gashi nan muna kallo malam yadda zinace zinace sai ya yawaita. Wani mutum da ya wani rubutu malam, kwanan nan na rubutun, ya ce ga ainihin 'yan mata nan malam ƙosassu, gandan gandan ƙosassu, ya ce ga samari nan rida rida, an gane da kyau ko? Ya ce ga economic ɗin Najeriya ya lalace. An gane mana economic, tunda yanzu tsadar rayuwa ta yi tsada. Ya ce ga iyaye sun sa burin, an gane da kyau ko, wai yanzu in za a yi aure irin 2004, wai irin wannan abin ake so a yi a yanzu, lokacin da shinkafa tana 3,000, 4,000, 5,000, ba yanzu da take 50,000 ba. An gane, don ma alhamdulillah ta fara saukowa da Allah, ana ganewa. Ya ce ga kuma me, ya ce ga Tinubu, haka na ji a rubutun ya faɗa, ina fata an gane. Ya ce yana zazzaga mana malam, ya lalata economy, yana zazza ɗanɗana ɗanɗana wa 'yan Najeriya. Ya ce ga ɗan kuma ya ɗauko kujerarsa ya zo tsakiyar Najeriya ya ajiye ta. Ya ce to Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru, ya ba sai an gama ba, Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Allah kwanan nan nake karantawa nake gani malam, ya ce Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Shine ko kaga yanzu bala'in da ake ciki, ka ga mace ta shekara 30, 40, har yanzu ba wanda ya je ce yana so. Me dalili? Mazan suna so, ba yadda za su yi ne. Matan suna son auren, ba yadda za su yi. Ko kuma kun ki cewa na zo na ganka kana da nagarta, zo ka aure ta, na baka, kawo abin da Allah ya hore, shikenan ku haƙura duk abin da Allah ya hore. Sai fa ya je lalubo gidan haya ma yanzu haka, ga gidan hayan an zuga mar kuɗi, an gane, a ce 200,000, 300,000 za ka biya, kai kuma baka da jarin 100,000 ma. Da Allah ya za a aure? Shine batun da annabi ya faɗa a hadisin. In ka kalla hadisin annabi cewa i zina za ta yawaita ƙarshen duniya, ya ce kasuwanci zai yawaita, ya ce jahilta addinin Allah, an gane, jahilta addinin Allah zai yawaita, haka ya faɗa a hadisin, an gane. Yanzu sai ka kalli malam, tsohon gida ne a bakin titi ko a loko, za a rushe shi, amma kantuna za a zuba guda 10 a ƙuryar loko, a can cikin ƙuryar loko. Ba za a rushe shi ba, a yi ainihin gida a ciki, ɗaki da rumfa, ɗaki da rumfa, ɗaki da rumfa, aƙalla guda biyar, a sauƙaƙa a bawa samari su zo su yi aure, a ce ku kawo, ba cin gidan kake bayi ko cin abinci yake gidan, ku kawo 20,000 20,000, 30,000 30,000 a wata. A yanzu a guje zai kama gidan nan ya baka 30,000, ko in Allah da gobe zai shiga neman aure. Na rantse da Allah, gobe zai shiga aure ya kawo yarinyar nan wajen nan malam. Samari guda biyar a zuba a gidan. Dan Allah ana yin haka? Zina dole ta yadu, domin sai dai a gina kantuna 100 ga sunan. Kaga dama annabi ya faɗa, ya ce a haɗe faɗa hadisin, kasuwanci zai yadu, zina za ta yadu. Haka ya ce, kasuwanci zai yadu, zina za ta yadu. Bayyanar kasuwancin nan, an gane, kantuna kantuna da ake a ko'ina, kar ka ɗauka alheri ne, wallahi ba alheri ba ne. Damuwa ne da son duniya, shagala ne da son duniya da tara duniya malam. An gane, yayin da za ka rushe wannan gidan, da ana rushewa ba kantuna ake yi ba malam, hususan a cikin lokuna, gidaje ake yi a bawa samarin nan, zina za ta me, ba za ta yadu ba, za ta sauƙaƙa. Dan ita yarinyar, matan ba sa son zina, su ma mazan suna nan mumine ba sa son zina, haka suke rayuwa malam, ba yadda za su yi. An gane, yadda za su yi auren ne babu malam, saboda economy ɗin suke duba malam. Dan jarin ka yanzu za ka kwanzage ka je ka kama haya, to ina kuɗin za ka ci gaba da kuma dan sana'ar? Ka je ka kama hayar ma, to kuma sai an latse ka, sai an matse ka, sai jarin ma gaba ɗaya ya kare, ya kare a wajen mai, a wajen aure.
Wannan al'adun wai duk sai an yi, za a mutu ko ba ya aure ba, duk za mu mutu wallahi. Kuma ƙarshe me ake yi? Sai a yi zina 1000 a wuni ba ya aure 1000 a wuni ba. Daga sati ya sati ba ake auren, shi ma kuma tsirari ne, amma kullum sai an zina. Na rantse ma da Allah, a araha, a banza, a araha. Kuma nan ka takura ka yanzu ka aurar da ita yi tsada, sai an karɓi kuɗi masu kyau, an gane. To kwandala ma ba za a bayar ba, sai ya lalata da yarka. Wai ya billahi, wannan fitina ce da annabi yake bare, saboda an fifita kuɗi, an fifita ɗaukaka. Ko sai masu kuɗi, ina fata an gane, sai maɗaukaki, shi kenan kun fifita shi akan addini, shi kenan ko za a game da bala'i. Allah ya tsare mu. Qultu, in ji mai littafin nan ya ce ni ma zan ce wani abu, dama ya ce zan ringa ɗan taliki ko takaitacce ko, ya ce hadha hadithu, wannan hadisi asalun azimun. Daman ya ce ɗan takaitaccen bayani zan, ya ce asali ne babba fi babi, a babin ikhtiyar lazawaji, a zaɓar mazajen aure. Babi ne, asali ne wajen kai ɗa namiji ka zaɓi a mace ta gari. Ke ku, ke mace, ku iyayen mace, ku zaɓo miji na gari. Wannan shine tushe malam addini, wannan hadisin. Domin wa kada bayyana fihi nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana a wannan hadisi mi'yar al-qabuli, ma'aunin karɓa fin nikahin a wajen aure. Wani ma'auni ne da za mu karɓe ka? Wani ma'auni ne? Ma'auni biyu ne rak, addini wal akhlaq. Gashi nan malam, huwa wa huwa, sai ka ja mallayi dan ka kiyaye. Wa huwa shine addinu wal khuluqu, addini kyawawan halaye shine ma'aunin in an zo neman auren yarku, shine ma'aunin kai in zaka tafi neman auren ya mace. Idan ka je ka auna gidansu, ka auna yarinyar, tana da addini, tana da halaye kyawawa, ka je ka auro ta. Ba wani abu da aka ce ka duba. Ko idan an zo nema, binciken da za ku ringa yi kenan, ya addininsa, ya kyawawan halayensa, shi kenan ku aura mar. Famata ijtama hadha alwasfani, duk lokacin da aka ce waɗannan sufofi guda biyu sun haɗu, addini wal khuluqu, to kana sahibuhu jadiran, lallai wanda ya zo neman auren nan ya cancanci an yi zawwaja, a aurar da shi, a aura masa. Amma dan Allah kana gani dai suna nan masu addini za su je su nema, ina daga ita kanta yarinyar taƙi, iyayenta a taƙi, ɗaiɗaiku ne. Akwai 'ya'yan masu hankali masu nazarci, a'a ni dai na kafe, amma Allah ya ce a matsiyaci ne, haka za ce me zaki da shi, me zaki da shi. An taɓa wani aure da za a yi malam, aka zo aka shawarce ni, na ce ba shi da addini, kar ku ba shi. Sai aka ce ai na da kwakwara sana'a, ka gani ko? Tare da Allah aka ce, saboda ni na ɗan ga halayensa, na ɗan gan shi, sai aka na ce kurin da aka tashi su ma'aunin su yana da ƙwakwara sana'a, aka ba shi. Wallahi a gaban kakan yarinya ya zo ya sake ta, ko shekara bai ba. Sai ga shan zuwa na magana, ce ai dama malam ya faɗa, dama na faɗa, aka zo ana sai sannan aka dawo da magana ta, ana cewa ai da wallahi ko shekara bai sake ta. Kuma da wulakanci, ita matar da ta ce yana da kyakkyawan sana'a, sai da Allah ya gwada mata. Wallahi a gabanta ya zo ya zabga mata saki, yarinyar kore ta. Ai an ce ma in tana da addini zai bata hakkinta, in yana da addini, in yana da kyawawan halaye ba zai ci mutuncinta ba. Ballantana har ya zo ya wulaƙanta ta, ya kaskanta ta, ya zo gaban kuma ya zabga mata saki, ya zazzagi uwarta da ubanta, ba shi da kyawawan halaye. Allah ba ta da kyawawan halaye. Yarinyar da za ta zazzagi ubanka, ta zazzagi uwarka, ba ta da kyawawan halaye. In tana da addini, tana da kyawawan halaye, da ba za ta yi haka ba. Sai isa aka ce shine ma'auni a kowane ɓangare. Wa qaddama ad-dina, kulura nan musulunci ya gabatar da addini, cewa imantar zauna dinahu, shi ya fara, wal khuluqa, sannan ya kuma gabatar da halaye. Saboda me? Li'annahuma jima'ul khairi, saboda waɗannan abubuwa guda biyu su ne dunkule, su suka tattare duk wani alkhairi. Wallahi duk wanda ba shi da su ba shi da alkhairi. Waɗannan abubuwan guda biyu su suka tattare gaba ɗayan alkhairi. Fasahibu dini, barkaji, duk wanda aka ce ma yana da addini, ya arifa haƙ Allah, to ya san haƙƙin Allah. Wa sahibul khuluqi, duk wanda aka ce ma yana da kyawawan halaye, ya arifa haqqal khalqi, shi kuma ya san haƙƙin al'umma, ba zai taka su ba, ba zai wulaƙanta su ba, zai karrama su, zai girmama su, saboda yana da kyawawan halaye. Sai sa aka ce ka bawa yakka ko kai kanka in zaka aura, ka auri mai addini mai kyawawan halaye.
Ke kai ma in za ku aura masa mai addini, mai kyawawan halaye. Mai addini shi ya san haƙƙin Allah, mai kyawawan halaye shi ya san haƙƙin ɗan adam. Ba wanda zai taka, ba zai taka ta, ba zai taka ku ba, saboda yana da kyawawan halaye. Wallahi ba zai iya ba. Qala ta'ala, Allah me ya ce? Cewa li ta'arafu, an gane, don ku san juna. Da na yi ku daban-daban, unguwa daban-daban, ba na yi ku don ku rinƙa rigima ba ne. Duk wanda ka haɗu da shi ɗan uwanka ne musulmi, so ake ka ƙara jawo shi ya zama yana cikin danginka. Inna akramakum, duk ɗan uwanku ne, kawai wanda ya fi ku daraja da ɗaukaka inda Allah, a wajen Allah. Me Allah ya ce? A taƙakum. Kaji ya ce a ganakum, wanda ya fi ku kuɗi? Kaji ya ce a'a a ƙawakum, wanda ya fi ku ƙarfi? Kaji ya ce a'a a azzakum, wanda ya fi ku ɗaukaka? Ha? Waye ya fi daraja da ƙima da ɗaukaka a wajen Allah? Sai annabi ya ce a taƙakum, wanda ya fi ku tsoron Allah shine wanda ya fi ku addini. Mai addini kenan, wanda ya fi ku addini, shi Allah ya gaya mana. Malam ya ce kai, wa fil hadisi, a wannan hadisi, tahzirun, akwai tsawatarwa, min mukhalafata hadha tawjih nabawi, akwai tsawatarwa wajen sabawa wannan nusatarwar da annabi ya mana. Duk wanda ya saba wa wannan kira da wannan nusatarwar da annabi ya yi, haisu qala, yayin da annabi ya ce illa tafa'alu, shine ga tsawatarwar. Annabi ya ce idan ba ku ɗau maganar nan tawa ba, kuka ƙiyadda ku bawa mai addini da kyawawan halaye auren yarku ko aura ko aurarwa, to ta kun fitinatun fil ardi, lalle za a samu fitina a doron ƙasa, wa fasadun aridun, za a samu banna babba. Ai ma'ana in mana'atum ashabad dini wal hulqi min az-zawaji, idan ma abota addini, idan ma abota kyawawan halaye kuka hana su aure, kuka ki ba su aure, wa qa sharru, to sharri ne zai faru a doron ƙasa, wal fitnatu, da fitina, izi domin yalja'u nasu ila al-fisqi, mutane za su koma fasikanci, wal fujurin, da fajirci. Da Allah jama'a, yanzu bai tabbata ba? Yanzu ba an koma ba, gashi nan fajirci ake ta yi maza da mata mala maza, tunda a yanzu yake nan malam, kai ka ce kun zabga kuɗi, kun ce sai mai kuɗi, kuma kun ƙyale, gashi nan ƴaƴan masu kuɗin da masu kuɗin suna ta lalata yaran naku a banza malam, kuma sun kisa aure su. Ya ce wata talidul ansabu, nasaba za ta cakuɗe, domin za a rinka zinace zinace, ana haifa ƴaƴaye shegu. Wata taribul mujtami'atu, al'umma, society gaba ɗaya zai rikice, zai lalace ne, zai lalace ne wallahi. Wa hadha yuwafiqu qawluhu, wannan yana daidai da maganar annabi, maganar Allah kai, da Allah ya ce wa ankihu la ya ma minkum wasalihina, kuma ya ku bayin Allah, idan za ku yi aure, ku aure ala ayama, an gane, ku auri zaurawa, minkum, daga cikin ku, wasalihina, kuma mata in za ku yi aure, ku auri bayin Allah na gari, min ibadikum wa ima'ikum, an gane, ku in za ku aure, ya ku maza, ku auri bayin Allah mata salihai, ku mata in za ku yi aure, ku auri maza salihai. Haka wannan ayat take nufi, an gane, ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, ibadikum maza, ima'ikum mata. In za ku yi aure, ya ku maza, ku auri mata salihai, ya ku mata, in za ku yi aure, ku auri maza managarta. Shine abin da ayat take kira. Sai ya ce in yakunu fuqara'a, in talakawa ne, kar ku damu da talauci, an gane, domin me? In yakunu fuqara'a, eh, ban ji ba, yughnihimullahu min fadlihi. Sai ya ce ƙarshen ayar, wallahu wasi'un alimun. Karka damu da talauci, ba ruwanka da talauci. Me za ka kalla? Addini wal khuluqu. In talakawa ne, Allah zai wadatar da su. Nawa aka yi auren talaka ne, kuma nan gabe arziki mai kyau. Allah ne mai wadatarwa. Ƙarshen ayar sai ya ƙara ba ku garanti, ya ce Allah fa shine mawadaci. Ku daina tunanin za ku yi aure ku ce sai mai kuɗi. Ku daina wannan tunanin, domin Allah shine mawadaci, kuma shi ya san halin da kuke ciki ma, ya san halin, ya san wanda za ku ba talaka ne, ya sani. Ku ba shi kawai inda yana da addini, yana da kyawawan halaye. Allah ne mai ba da arziki malam. An yi haka ya fa irga malam, ya fa irga. Wa qad jaa, haqiqa ya zo fi sahihaini, a cikin sahihaini, Ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa fi sha'anil mar'ati, a sha'anin ya mace, dangane da ya mace sai ya ce fa zafar bi zati dini. Idan zaka auri mace ka dace, ka yi ya ƙoƙari ka lalibi ka auri mabociyar addini, ta ribat ya daka, sai ka yi arziki. In ko baka auri mai abociyar addini ba, to zaka tsiyace. Ka jama'a, ashe talauci yana dan an dangana shi ga wacce ba ta da addini, dan duk sai ta tarwatsa ka wallahi, ta tarwatsa arzikin naka, ta saka cikin masifa da bala'i. Allah an yaka ya fa irga malam, ka auro maras tarbiyya, kai kana ganin yanta suna da kuɗi, za ka huta, ba za ka huta ba, kullum masifa, kullum bala'i. An gane kana tare da ita amma tana can, an gane yayi ta fice malam, yayi da ka ji labari an ce ta fita kawai. Wa ta kirawo? Wani saurayinta ne lalubo ya zo ya ɗauke ta, ya tafi ita yi iskanci da ita. An yi yawa irga yar masu kuɗi ce, wai ya billahi, saboda kai ka tafi kan kuɗi, to kuma tun tala tala da man can irin iska ce, kai ba zane ba. Duk wannan samarin nasa duk da ka auro ta je ta yi lalata da su. Ina kwanciyar hankali? Ina addini? Wa hadha yadullu, wannan yana mana nuni ala anna mi'yar addini, cewa ma'auni na addini mu'tabarun, shi ake kallo, shi ake ɗauka, shine izina fi rajul wal mar'ati ma'an, shine ma'auni, shine abun dubawa ga ɗa namijin da ya macen. Kai ɗa namiji, lalibi mabocin addini; ke ya mace, lalibi mabocin addini. Fa iza kana addinu, idan aka ce addini asasa ikhtiyarin zauja, shine tushen zaɓin mata auren da zaka yi, to ai ko fa zauja aula, miji shi ya fi cancanta. Ai tunda aka ce kai ɗin nan in zaka yi aure aka ce mabocin addini ko, to ita ma miji ya zama mabocin addini, aula shi ya fi cancanta. Wa a'zamu asaran, shi ya fi tasiri, shi ya fi girma a tasiri. Saboda me? Li'annahu alqa'imu fil baiti, domin shine daman mai ainihin jan gidan ko, shine direban gidan, shine mai kula da gidan. Mai kula da gida a ce bai da addini? Dan ke kina da addini, kina jin zaki iya jansa ne? Zaki iya control ɗinsa ne ke? Ba alhali ba yi da addini, dan ke kina da addini? Shi ya fi cancanta ya zama yana da addini kafin ke ki zama mai addini. Ke ma an ce sai mai addini za a auro ki, shi ki ma sai mai addini aka ce a aura mar. In ba yi da addini kada a aura masa. Summa sannan innal khuluqa, bayan addini malam ya ce halaye ma la yaqillu sha'anan an addini. Malam ba a rena shi addini ba, ba ce yana da kankanin sha'ani ba. An gane a ce wai ai ba matsala in dai tana yana da addini ba shi da, ana samun mutum mai addini amma bai da kyawawan halaye. So nawa ma lallai ba a rena shi ba, shi ma yana da muhimmanci kyawawan halaye. Domin faqad asanan nabiyu, domin annabi yayi kirari, yayi yabo ala husnul khuluqi, akan kyawawan halaye. Kama ja, kamar yadda ya zo an Abi Darda'i, daga Abu Darda'i, annabi ya ce annan nabiya, Abu Darda'i ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce ma shay'un, babu wani abu asaqala, haka ya kamata ya kasance, ba asaqalu ba, asaqala. Dan Allah ana ganewa, saboda a nan wajen yana mai yana wannan ne, an gane ko yana wakiltar ismu kana ne, daidai yake da kana shi ma. Ma shay'un, babu wani abu asaqala, kar ka ce asaqalu, asaqala ne malam, mafi nauyi fi mizanil mu'mini, a mizanin mu'mini. Babu wani abun an je lahira da za a ɗora yi nauyi a mizaninka, a sikelinka, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, min khuluqin hasanin, kamar kyawawan halaye. Ashe kyawawan halaye ba ƙaramin abu ba ne da za a ce ka lallar da shi tunda bai da kyawawan halaye, a rubu da shi a aura. Ina shan giya, wai ba matsala a aura mashi, aka ce ba matsala a aura mata. Ya sani fa da kansa uban yarin ya zo ke gamin ya ce wallahi na rasa yadda zan, ina jin nauyi wallahi, amma ba yadda zan, kuma na aura mata na bashi, yanzu kuma na rasa yadda zan. Na ce to ya za ka cuci kanka, ka cuci kanka kawai. Ai dai na shan giya ba shi da halaye, dukan tsiya yake zuwa ya mata wallahi, ci mutuncin ta mala, kullum a cikin bala'i take wallahi. Wa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, in ji annabi, la yubghidu al-fahisha al-bazi'a, kaji ba, Mummunan ɗabi'a ne. Allah baya ƙauna, yana ƙin mai alfasha, albazi'a, mai batsa. Duk mutumin da yake da alfasha da batsa ba shi da kyawawan halaye. Duk mai kyawawan halaye ba zai rinka batsa ba, ba kuma zai rinka alfasha ba. Albazi'a, da Hausa ma muke fasara, shine batsa, shine albazi'a. Munanan kalmomi, ka je nan nan ko ashar mala yana mulmulowa. Duk mumini baya ashar, irin wannan munanan ashar ɗin. Duk wanda ka je yana mulmulo ashar, haka zai dandanna mata, ya dandanna uwarta da ubanta. Wannan bai da tarbiyya mala. Allah kuma yana gaba da shi, yana kinsa. A'a, malam ya ce farubba sahibi ibadatin, so nawa ake samun mai ibada bila khuluqin, amma ba shi da halaye? So nawa ake samu ga ibada malam, sallah wallahi ba ta shige shi, amma kuma ba shi da halaye kyawawa. To kuma yufsidu akasara mimma yuslihu. Ha, tunda bai da kyawawan halaye, kyawawan halayen nan mafi yawa sai ya bata waccan nagartar tasa ta ibada. Amma ijtima'ud dini wal khuluqi, amma kaga haduwar kyawawan addini da halaye, to fa huwa zinatul hayati zawjiyya. Wannan shine adan rayuwa ta zamantakewa ta aure. Tana da addini, tana da halaye, yana da addini, yana da halaye. Malam, an samu kawa da ado na zamantakewa aure. Amma wallahi idan ɗaya yana da addini, ɗaya ba shi da kyawawan halaye, wallahi ba a jin daɗin auren. Ita mata tana da addini amma ba ta da kyawawan halaye, ko shi yana da addini ba shi da kyawawan halaye, sai an samu biyun nan, kuma kowane ɓangare sai an samu. To in an samu haka, an samu zinatul hayati zawjiyya. Anan za mu tsaya. Allah ya samu tabbata wa qadaru ya an sha'bi ko an sha'bi rahimahullah. Na kamar da abin da dan duli ko ai yayi haka, matsaya haka ko. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta. Allah ya datar da mu. Samun dan fensirin naka kana da shi. Allah ya sa mana albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma rabban nas ya zahib al-bas washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa Allah yughadiru saqama. Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka. اللهم إنا نسألك معافاتك ومغفرتك. اللهم إنا نسألك معافاتك ومغفرتك. اللهم هون علينا، اللهم هون علينا، اللهم هون علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله.